Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bakin shi na rawa ya ce, "Ina Jamila?" Sai kuma ya yi ɗakinta ya banka ƙofar. Wayan babu ita, ya shiga ƙafafun shi na rawa ya tura ƙofar toilet. Ƙofar ta buɗe wayan. Ƙafafun shi na rawa, zuciyar shi na harbawa, ya zame zaune kan gadonta. Ya saki kuka yana girgiza kai yana jin mugun tashin hankali. Umma kallon wurin kawai take yi, zuciyarta na harbawa da sauri. Da ƙyar ta nufi ɗakin Jamilar, ta zo ta samu yana ta kuka. Ta tsuguna gaban shi ta dafa ƙafafun shi tana kallon shi ta ce, "Abban Jamila, mene ne ya sa ka kuka don Allah?" Abban Jamila ya ci gaba da kuka. Umma ta kalli ɗakin tana hawaye. Ta zata ko Jamilar ya samu tana wani abu, amma ba Jamila. Bata san time ɗin da Jamilar ta fita ba. Ta jiyo tana kallon shi ta ce, "Me Jamilar ta yi ne? Ka faɗa min don Allah." Yana hawaye masu zafi ya ce, "An harbe su Jamila, gabaki ɗaya sun mutu." Jin maganar shi Umma ta sume, ta tafi za ta faɗi ƙasa, ya yi saurin riƙo ta yana kuka. Ya ɗebo ruwa ya watsa mata, ta buɗe idanunta jawur. Tana hawaye kamar famfo tana cewa, "Don Allah ka ce ba ta mutu ba, ka ce ba ta mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya rungumo ta jikin shi yana kuka sosai. Jikin Umma na rawa tana kuka murya ba ta fita ta ce, "Jamila ta tafi ba ta tuba ba, ta tafi tana aikata saɓon Allah. Ta tafi ba tare da mun yi bankwana ba. Ya Allah ka rangwanta mata, ka yafe mata ya Allah." Wannan shi ne ƙarshen Jamila da Mimi. Sun mutu suna aikata mummunan laifi. Sun mutu suna bijirewa da taka iyakokin Allah. Irin wannan mutuwar za ka yi wa mutum tsammanin rahamar Allah? Mutuwa ba mutuwa ba ce mai kyau. Idan ka aikata alheri ko kaɗan ne za ka gani, idan kuma sharri haka, to wanda sharrin kawai yake yi fa, ba ruwan shi da lahira da ibada, duniya kawai ya sa a gaba. Idan ya mutu, wane makoma kake mai tsammani?
Ya Allah ka shiryar da mu, ka ƙara mana imani, ka ba mu ikon bin dokokinka, ka sa mu cikin salihan bayi. Mutum sai ya rinƙa aikata zunubi wanda ya san muninsa, ya san ba daidai ba ne ba. But zai rinƙa cewa sai nan gaba zan shiryu ko zan tuba. Ko ya riƙe hangen cewa ba yanzun ne mutuwar shi ba. Ko yana hangen Allah zai yafe masa da zarar ya tuba. Ko ma bai tuban ba, wannan shi ne mafi girman ɓata a rayuwa. Ko me za ka yi, sa a ranka cewa mala'ikan mutuwa na iya riskar ka. Kana cikin aikata laifin, ko da aikata laifin ba zai kai minute ba, to ka sani mutuwa na iya ɗaukar ka cikin ƙasa da saƙon ɗaya. Kuma mala'iku suna recording duk ayyukanka. Ba kowa ke samun lokacin tuba ba, ba kowa ke kaiwa lokacin ba. Kar ka zama mai saɓon Ubangiji, ka zama mai bin dokokinsa. Kana mai jiran lokacinka kowane lokaci. Idan kuma kana yi, ka yi saurin tuba kafin mala'ikan mutuwa ya zare ranka. Lokaci ɗaya tun daga time ɗin ne za ka fara nadamar rayuwa, za ka fara nadamar zuwanka duniya da abin da kake aikatawa. Allah ba zai ƙyale ka ba ko tausaya maka ba wurin yi maka azaba. Me yasa kana ganin gaskiya ka ƙi binta? Me yasa kake tunanin rahamar Ubangiji bayan baya gabanka, ba ka kuma bin umarninsa? Tabbas Allah zai azabtar da duk wanda yake ƙetare iyaka bai tuba ba. Idan kuma ka tuba, yana iya gafarta maka idan ya so, idan ya so kuma sai ya yi maka azaba. Ke yanzu kina raye, kina numfashi. Ki yi saurin tuba tare da yin nadama da niyyar ba za ki ƙara aikata laifin ba. Maybe kina cikin daƙiƙar ƙarshe ta rayuwarki a duniya. Amisha kuwa an kai ta asibiti tana ta bleeding, ba ta san ina kanta yake ba. Aka shiga da ita theatre room da gaggawa domin ceto rayuwarta. Bayan an sa mata jini da allurai, aka fara mata aiki. Gabaki ɗaya ƙirjinta inda harsashin ya ɓulla ya waske, tsoka ta yo waje, ya tarwatse ba tare da option ba. Aka yanke mata da abin da ya shafa, aka yi wurin aiki da duk inda harsashi ya bi. Bayan jinin ya tsaya, komai ya daidaita, aka maida ta wani ɗaki. Ana jiran abin da Allah zai yi, ta rayu ko ta mutu. Shi ko Sharif ana kai shi asibitin suka fara duba shi, ya farfaɗo a hargitse yana kiran baby. Yanayin yadda zuciyar shi ke bugawa ya sa suka riƙe shi, suka yi masa allurori. Suka ɗaura mai drip na bacci don tashi cikin hayyacin nashi. Khalil da tun da ya samu kanshi kullum tunanin Mansura yake yi. Ya yi mugun kamuwa da sonta ba tun yanzun ba. Yanzu ko ya mugun yi masa damƙa. Ya gama shawara zai je gidansu. Ba zai iya tunkarar Hajiya da maganarta ba. Ba zai iya faɗa mata yana son ta ba, bayan ya riga ya gama wulaƙanta ta ba. Bai sani ba ko Mansura ta yi aure, amma zai je dai ya ji, yana ta roƙon Allah ya sa ba ta yi aure ba, ya kuma ba shi ita. Da maraice lis ya yi wanka ya nufi ƙofar gidansu, yana zuwa ƙofar gidan ya yi fakin. Yana kallon ƙofar last zuwan shi yana dawo mishi yanda ta fito. Wani yaro zai wuce, da sauri ya tsayar da shi. Ya tambaye shi, Mansura na nan idan an mata aure? Yaron zai ce an mata aure shi ne manufar shi. Yaron ya kalle shi ya ce, ban sani ba. Khalil ya ce, shiga ka min sallama da ita. Yaron ya ce to. Ya nufi gidan. Ya same ta ita da mama zaune suna labari suna ɓare gyaɗa, ya ce ana sallama da Mansura. Ta ce waye? Tana mai wani kallo fuskarta a haɗe. Maza haushi suke ba ta sosai, duk ƙyale-ƙyale suke ma. Yaron ya ce wani ne da mota. Ta ce to ga ni nan fitowa. Tana ƙara ɗaure fuska ta ci gaba da aikinta. Yaron ya juya don kai saƙo, mama ta kalle ta ta ce ki tashi mana. Ta tashi ta shiga ɗaki, ta sako Arabian hijab baƙa, ta yafa gyalenta, ta sa slippers ta fito. Mama ta kalle ta ba ko powder a fuskar ta ce ke ba za ki shafa ko powder ba, bare turare, kuma da slippers za ki fita? Kina ɗaure fuska haka? Mansura ta yi ƙaramin murmushi ta ce gwara ko waye ya gan ni haka. Ba kwalliya ba komai, kuma mama ai jikina babu dauɗa. Mama ta yi tsaki ta duƙar da kai saboda takaici. Mansura ta juya ta fita ba tare da ta ce komai ba. Tana fitowa ta hango Khalil jikin mota tsaye. Kallo ɗaya ta masa ta gane shi, ta nufe shi fuskarta a haɗe. Shi ko Khalil tun da ta leƙo yake ƙare mata kallo. Ta mugun yi masa kyau. Abayar jikinta da gyalen sun fito da ita. Ya kalli baƙar ƙafar da yake wa sharri this time ta burge shi, duk da babu Mai a jikinta kuma babu takalmi masu tsada. Ya gyara tsayuwa yana jiran ƙarasowarta. Ta ƙaraso da sallama a bakinta, ya amsa yana mata wani sassanyen kallo. Fuskarta ba walwala, ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, ya kike, ya gida?" Ta ce, "Lafiya lau." Fuskarta a ɗaure. Suka yi shiru yana jin shakka da nauyi. In cool ya ce, "Na san kin gane ni." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Sosai, ba Khalil ba, mijin farar mace." Ya yi murmushi, maganar ba ta yi masa daɗi ba ko kaɗan. In cool ya ce, "I, ni ne, sai dai an samu bambancin halayya da wancan da kika sani." Ta yi shiru tana kallon ƙofar gidansu. Yana kallon ta ya ce, "Da farko dai ina roƙon yafiyarki a kan abin da ya faru tsakaninmu can baya. Don Allah ki yi haƙuri." Ta kalle shi ta ce, "Ai ya wuce tuntuni." Ya yi shiru sannan ya ce, "Ina son ki, ina son aurenki. Wancan karon Hajiya ta turo ni, wannan karon kuwa na so isar da saƙon zuciyata ne." Fuskar Mansura ɗauke da murmushi take kallon shi, ya sa ma ya samu shi ya zata ma ya samu shiga ne. Ta ce, Kuma Khalil ba ka ce ba ka son baƙa ba? Ka ce za ka fifita fara kan baƙa, kuma kai ne ka shaida min ba ka so na ban maka ba. Ya haka ne? Ban gane ba. Fuskar Khalil da tausayi ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, na san na yi kuskure a can baya. Kuma ina son gyarawa, wallahi yanzu ina son ki sosai. Ba ruwana da fatarki, ke nake so, ki yi haƙuri a kan abin da na yi miki a baya. Don Allah." Mansura ta yi dariya ta ce, "Ni ban riƙe ka cikin zuciyata ba, sai dai zan baka haƙuri, saboda ni ma ba na son ka. Ko a wancan time ɗin na so aurenka ne saboda iyayena su yi farin ciki. Amma yanzu ba za ka samu hakan ba. Ina maka fatan alheri da samun wacce ta fi ni daidai ra'ayinka. Sai an jima." Ta nufi gida abinta tana ta murmusawa. Wai Khalil ne ya zo ƙofar gidansu yana son ta. The same Khalil ɗin da ya raina halittarta. Abin dariya, sai yanzu take jin dariya sosai. Kura ke cewa kare maye? Abin dariya, ta shige gida tana walwalarta kamar kullum. She is black and beauty, ta sani ta fi wasu ma. Khalil ya bi ta da kallo. Gabaki ɗaya ta waye ta ƙara haɗuwa. Bai san ta ma cool ya gyara abar shi ba har Saudiyya sun leƙa. Dan dai ma ya zo da bidi'a. Ai da tuni an yi auren da shi. Tana shiga mama tana daka ta tsaya kallon ta. Ta zo za ta wuce ɗaki mama ta ce, "Waye?" Mansura ta ce, "Wani ne ke neman gidan su Fatima, shi ne na tsaya masa bayanin ta rasu da jimawa." Tana ta ɓoye dariya. Ina ita ina faɗa wa mama gaskiya. Ai tuni za ta nemi Hajiya su ce sun ba shi. Ita kuma ba ta son Khalil, shi ya fito ya faɗa mata gaskiya. Ba ya son ta, yanzu kuma saboda me zai dawo son ta? Tunda ba fara ta koma ba. Ta shige ɗaki ta kwanta kan bed tana murmushi, tana fatan ya ji ciwon da ta ji ita ma. Idan har da gasken yake yana son ta ma, don ba ta yarda da shi ba. Khalil ya gama tsayuwa zuciyar shi na zafi ya nufi gida cikin mota. Yana ta tunanin faɗa wa Hajiya. Wata zuciyar ta hana shi. Kenan auren dole yake so a yi musu, tunda ta ce ba ta son shi. Haka zai ta haƙuri har ta fara son shi, in kuma ta ƙi, dole ya haƙura. Ya yi saurin dafe zuciya domin in ba Mansura ba sai bugawa. Da daddare anty na kallo ta kunno channel. Ta kunno channel TV ta ga bidiyo na tashin hankali. Ga su Jamila rufe da bedsheet, ga jini kamar ruwa kan bed ɗin. Aka nuno Sharif da Amisha kan gado. Amisha gashinta cirko-cirko da abin numfashi, fuskarta aka ba da bayanin an cire mata nono guda ɗaya. Ta ɗora hannu saman kai tana kuka sosai tana juya kai, tun ɗazun take kiran wayarta a kashe. Da sauri ta kira Uncle Ismail ta faɗa mai. Ya girgiza, hankalin shi ya yi mummunan tashi. Ya fara neman tahowa Najeriya saboda ya fitar da Amisha waje har ta samu lafiya. Kowane TV labarin kenan suna ta haska shi. Bayan 'yan gidan rediyo sun yi nasu tun ɗazun, a midiya ma duk su ne. Khalil na kwance ya kunna data ya ci karo da gawar su Jamila. Ko a wane hali ya ga Jamila zai gane ta. Zuciyar shi ta ƙara yawaita ciwo yana ta hawaye. Maman Mus'ab ɗin shi ta rasu kuma duniya ta san ko wace ce ita. Ya tashi ya ɓalli drugs ya sha ya kwanta yana hawaye. Hajiya ko ta ji labarin a rediyo amma ba ta kawo Jamila na ciki ba. Ta dai girgiza kai ta ce Allah ya ji ƙansu because musulmai ne, duk da addu'ar ba za ta canza komi ba. Da tsakar dare Daddyn Mimi ya iso Najeriya.
Ya nufi gida wurin gawar Granny. Gidan su Jamila ko cike yake da jama'a. Ba bacci, su Umma da ƙannenta suna ta kuka. Gidan su Amisha, Anty Batul kaɗai ce ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ta yi nan ta yi can hankalinta a tashe. Tana matuƙar tausayawa Amisha kuma tana tsoron farkawarta da neman jawabi a wurinta da police za su yi da tsayuwarta a kotu. Iyayen Sharif ko banda kuka ba abin da suke yi, tuni suke asibitin suna kai kawo, ba su san meye makomar ɗan nasu ba. In the morning. Za ka yi ta iya ɓoye laifukanka don tsoron zancen mutane da zubewar mutunci ko wani abu daban, amma in Allah ya so sai ya bankaɗo asirinka kowa ya sani. In ya ga dama yana iya bari sai bayan ranka sannan ya tona maka asiri. Kana kabari wasu na tsine maka, wasu na neman tsari da irin halinka. Very few ne za su nema maka gafara. Kasance mai aikata aikin ƙwarai ko da yaushe. Tun da sassafe, iyayen su Mimi da Jamila suka je amsar gawawwakin 'ya'yansu domin kai su gidajensu na gaskiya. Bayan an gama bincike kan gawarwakin aka ba su suka tafi da su aka yi musu sallah, aka kai su makwancinsu. Dadin Mimi na cikin tashin hankali sosai, yana ganin laifinsa da Mimi. Yana ganin laifinsa. Da Mimi na gaban shi yana kula da ita da movement ɗinta da ba ta yi irin wannan rayuwar ba. Don soyayyar Hajiya ba za ta bari ta mata tarbiyya yadda ya kamata ba. Ga shi sun tafi lokaci ɗaya, ba Hajiya ba Mimi. Mutane na ta dandazon yi masa gaisuwa. Ya nufi asibiti wajen Sharif domin ya riga ya yafe mai. Sharif yana girmama shi sosai. Ya ba shi ɗiya ya amsa hannu biyu. Duk da ba ta gari. Duk da ba ta gari ba ce yanzu, wannan tsautsayin bai kamata ya sha wuyar shi ba. Idon Sharif biyu ya farka, baya baya mm baya mm. Sama kaɗai yake kallo, jefi-jefi hawaye masu zafi na bin fuskar shi. Yanzu shi kenan Mimi ta tafi? Ai bai harbe ta ba. Ko da zai harbe ta ba zai kashe ta ba, yanzu shi kenan ta mutu ta bar shi. Kuma shi ɗin ya kashe rayuka har biyu. Wai me yasa ya yi haka? Yake tambayar zuciyar shi yana cikin dana sanin kashe Mimi. Dadi ya shigo ɗakin ya zauna a gefen shi. Sharif ya rumtse ido yana jin kunyar Dadi. Ya zaɓe shi cikin maza dubu, amma maimakon ya riƙe masa ‘yarsa da daraja, sai ya kashe ta. Dadi ya ce, "Son, ya jiki?" Sharif bai ce uffam ba, idanun shi suna zubar da hawaye. Dadi ya share hawaye ya ce, "Ka yi haƙuri, na san babu daɗi sosai. Amma na so ka danne zuciyarka ba ka ɗau irin wannan hukuncin ba. Na yafe maka Sharif, insha Allahu ba zan bari a yi maka tsatstsauran hukunci ba." Sharif ya buɗe ido yana hawaye ya ce, "I want to die too. Ba na son ci gaba da rayuwa." Cikin ƙunci. "I'm so much regret, ban harbe ta ba, Daddy. Ba ita na harba ba." Daddy ya ce, "It is okay, Mimi ta riga ta mutu. Ni na riga na yafe maka. Da zan iya, da ba zan bari a yi maka komai ba. Sai dai ko iyayen ɗayar yarinyar, ka yi haƙuri." Sharif ya ci gaba da hawaye, Daddy na zaune ya tashi ya fita zuciyarsa na ciwo. Ya nufi police headquarter, ya je ya faɗa musu shi fa ya yafe kisan ɗiyarsa. Suka shaida masa Sharif mai laifi ne, sai hukuma ta hukunta shi ko da ya yafe. Bare ba ita kaɗai ya kashe ba, ya kashe Jamila da jikkata Amisha. Ba yanda Daddy ya yi, ya haƙura ya koma gida yana cikin tarin baƙin ciki. Da rana Uncle Ismail ya iso suka nufi asibiti tare da Anty Batul. Bai ji daɗin samun ta gida ba duk da ita ce ta faɗa mai Amisha ba lafiya. Suka je asibitin har time ɗin Amisha na kwance, ba ta san ina kanta yake ba. Ganinta ya sa Anty zubar mata hawaye na tausayi. Uncle ya ƙara rikicewa ya fara neman yadda za a fidda ta waje domin duba ta. Da ƙyar ya samu damar fitar da ita bayan cuku-cukun gaske. Suka nufi Australia da ita tare da jami'an tsaro. Suna isa aka amshe ta aka fara neman hanyar ceto rayuwarta. Shi ko Khalil kamar mara lafiya yake yau. Ya kasa zuwa gidan su Mansura saboda tashin hankalin mutuwar Jamila. Da maraice sosai Roshni da ta gama sace zuciyar Jamil Haq. Suna ta holewarsu. Ya kawo ta ƙofar gidan su Fasilat, ta buɗe ƙofa za ta fita. Ta juyo tana kallon shi, tana yaushi ta ce, "Mai, ka zo ka ɗauke ni nan da one hour mu wuce."
Jamil yana lumshe ido yana jefa mata sexy looks. Jamil yana murmushi yana lumshe ido yana jefa mata wani irin kallo. Cikin baki yana tsotsa na ƙasa ya ce, "Okay sweet, da zarar kin gama kawai ki kira ni." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.
Idan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ni. Ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki fara dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So,